Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Asbadi TV Show. Kamar yadda muka saba kawo muku tattaunawa da ɗalibai wanda muke karatu da su a nan India. So yau ma muna da wani ɗalibi kuma za mu gabatar muku da shi kafin mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Ga masu buƙatar admission, za su iya bibiyan mu a kan faɗin India domin nema musu admission. Bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu gabatar muku da babban baƙonmu, zan so ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta, ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da babban baƙonmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sunana Asbadi Mai Bargo, ko za mu iya sanin sunanka?
To, sunana Usman Labaran.
Masha Allah.
Na'am.
So masu kallon mu, kun ji sunan bakon namu Usman Labaran. So insha Allahu za mu tattauna ba tare da ɓata lokaci ba.
Na'am.
So Usman Labaran.
Na'am.
Ko za ka iya gaya mana takaitaccen tarihin rayuwanka?
To, ni
Zan ce in brief kenan.
Na'am. To, ni dai mutumin Kano ne, kuma an haife ni a Kano, na tashi a Kano. Na fara primary school ina a Kano, a Intercontinental School. Sai na je na yi secondary school, na fara boarding, daga nan kuma na je Prime College na gama.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma da na gama sai na samu admission a UK, na je na yi first degree na a can, na yi second degree na a can shi ma.
Masha Allah.
Kuma da na gama dai sai na tunanin other new ideas da new methods da zan samu opportunities. Sai na ga India was the answer for me. To kuma irin dai looking at what the opportunities on ground yake a India, na ce to, let me come and explore what opportunities are available here that I can grab. To kuma Da na zo sai na ga alhamdulillah, it's beyond what I've expected a garin.
Yeah, haka ne gaskiya. An samu abin da ake so.
A Sosai sosai, alhamdulillah.
So shine wannan dalilin da ya sa ka canja gurin karatunka daga wancan ƙasan zuwa ƙasar India.
Na'am, haka haka.
Masha Allah. So kamar yadda ka yi karatu a wancan ƙasan kuma yanzu ga shi kana India, na san akwai wasu experience da ka samu a can wancan ƙasan da kuma yanzu kake samu a India.
Sosai.
So ko za a ɗan iya ɗan dropping mana su?
Sosai sosai. Well, to be honest, ƙasar duk kowane ƙasar daban ce. Can ƙasa ce mai sanyi, nan kuma ƙasa ce mai ɗan humidity da ɗan gashi gashi dai weather. So weather, it's quite friendly a nan India. Nan za ka fita ba tare da sanyi ya dame ka ba. Za ka je ka yi abubuwan your day to day activities ba tare da samun wani problem ba.
Haka ne.
Ko kuma irin sanyi ya dame ka ko wani abu. Can kuwa it's different. Ba za ka iya wani abu ba na ƙwaƙƙwaran abu. Kawai abin da za ka iya shine za ka yi kawai a rana. Irin school Ko sabida weather.
Saboda weather.
To amma nan kaga za ka fita, za ka ji ka kamar a Najeriya. Za ka fita, za ka yi duk abubuwan da kake yi a Najeriya.
A sosai kam.
So gaskiya nan garin da daɗi in terms of yanda muka saba mu.
Gaskiya ne wannan.
Na'am, haka.
Masha Allah. So masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Da fatan kuna jin daɗin tattaunawar namu da babban baƙonmu. So masu kallon mu za su so su ci gaba da jin takaitaccen abubuwa daga gare ka insha Allah.
Na'am.
So yanzu na san akwai hanyoyi da dama da aka bi ake shigowa India. To amma kai naka process ɗin, wane process ne ka bi ka samu ka shigo ƙasar India?
So ni gaskiya, first and foremost, na bi several procedures wajen samun admission a nan da kuma wajen zuwa.
Haka ne.
To firstly dai dama kuma ku ne kuka kawo ni Asbadi TV Show.
Masha Allah.
To su suka sa na samu admission, suka nemo min admission. Daga nan dai har komai kuka yi min organizing wajen Ministry of Education da komai da komai.
Haka ne.
Har na je embassy. Na je embassy lafiya lau, na shigar da visa na, na fito wajen kwana ba tafi kwana 5 ba ma aka kira ni aka ce visa ta.
Masha Allah. So easy.
Wallahi it was so easy. The process was efficient, ba wani problem, ba wani Matsala da tattare da irin ake samu wajen agents haka.
Haka ne.
To, amma gaskiya na gamsu da services ɗin Asbadi TV.
Masha Allah.
Na'am.
To, muna godiya sosai, insha Allah.
Na'am.
So na san yanzu ka kai how long a India yanzu?
Na'am, na kai wata ɗaya yanzu kenan.
Ka kai wata ɗaya?
Na'am.
So yanzu wani experience ka samu a cikin ƙasar India compared to Nigeria?
To, gaskiya India ƙasa ce mai daɗi, mai abinci daban-daban. To gaskiya wani kuma ni ina son abinci. So, kuma looking at what they have, gaskiya it's affordable. Za ka je ka ci abinci a bisa irin ba tare da ka kashe kuɗi da yawa ba.
Haka ne.
So it's quite gaskiya affordable garin. Dan zan ce ma ya fi Nigeria sauƙin rayuwa.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Gaskiya ga ma wanda yake tunanin zuwa, gaskiya this is the answer.
Masha Allah.
Samu ya san yadda zai ya shigo garin, saboda gaskiya da daɗi garin. Ba shi da wani wahala.
Gaskiya ne wannan.
Haka ne.
To, Allah ya sa su gane haka.
Amin, amin.
So ko za mu iya jin yanzu wane mataki kake so ka kai a rayuwanka, ko kuma in ce wane target ko kuma burika kake so ka cimma a rayuwanka?
To, an ce ta Hausance an ce ɗan adam yana mutuwa da burika da yawa.
Haka ne.
To amma abu ɗaya ne zuwa biyu ko uku nake so na ga na cimma burina.
Masha Allah.
Ana a rayuwa. Ya zama da mutum ya zama mutum na gari dai, ya taimaki al'ummarsa. Kuma ni dai ina so na zama babban ɗan kasuwa.
Masha Allah.
To shine babban burina, kuma shine one of the main reasons da yasa na zo India.
Masha Allah.
Looking at irin the opportunities, like I said earlier. To kuma na ga alhamdulillah that it has so many opportunities that mutum zai grab it.
Masha Allah.
Ya zama ya cimma burinsa a wannan a rayuwa.
sosai sosai ma
To shi yasa.
To masha Allah. So masu kallon mu, bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. So kamar yadda ka yi karatu a wasu ƙasa daban, kuma ka yi yawon buɗe ido a ƙasashe daban-daban, na san ka samu experience da dama wanda yanzu idan ka zama wani abu a Najeriya, wane irin ci gaba za ka iya kai mana a can ƙasar tamu wanda za mu amfana?
To gaskiya da akwai abubuwa da yawa da na gani wanda nake tunanin in aka kai Najeriya, ƙasarmu za ta bunƙasa kuma economy ɗinmu zai ci gaba.
Masha Allah.
Kuma abu ɗaya ne zuwa biyu ko zuwa uku. Ya zama da inda wuta, da akwai kamfanunnuka, irin da akwai mun kai kuma digitalization Nigeria.
Haka ne.
Because we're in a new digital age yanzu. Da kuma I think we lag behind a Nigeria yanzu. There's so many things that need to be in place a Nigeria da za mu ga will be working. We need a system that works. To amma yanzu issues ɗin da muke ɗan samu a Nigeria, ba mu da leaders na gari.
Sosai.
To duk su suke ɗaukar da mu wajen ci gaba.
Haka ne.
Amma insha Allah, Allah ya ba mu dama canji. Za mu kai wannan abubuwan ƙasa, za mu so mu ga mu ma ba a bar mu a baya.
Yawwa, insha
Mu ma za mu so mu ga mu muna cikin one of the most top nation da za a dinga faɗa.
Gaskiya ne wannan.
Komai abin alfahari ne a ce mu ma muna wani abubuwa.
Sosai sosai.
Amma duk abubuwan dai sai a hankali, kawai dai Allah ya gyara mana.
To Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin.
Allah ya tabbatar mana alkhairi.
Amin, amin.
So yanzu kamar yadda na san ka samu gogewar rayuwa a harkar karatu da sauransu. So na san ka zo ka tadda ɗalibai a nan wanda suke karatu.
Na'am.
Kuma ka tadda su yanayin yadda suke rayuwarsu a cikin garin.
Na'am.
So wane irin shawara za a ƙara ba wa su ɗaliban da kuma iyayenmu domin su ci gaba da kawo 'ya'yan nasu ƙasashen waje karatu?
To gaskiya ina ji shawara ɗaya ce zuwa biyu zan ba ma ɗalibai. Shine kar su manta da inda suka fito.
Wannan gaskiya ne.
Shine in muka zo, kamata ya mu zo mu yi abin da ya kawo mu. An kawo ka karatu, kai abin da ya kawo ka. Kar ka sake ka losing focus, saboda an yi sacrificing so much a gida wajen kawo ka, wajen an ga kan cewa ka samu abu mai kyau.
Sosai kuwa. Gaskiya ne wannan.
Kar ka misusing opportunity in ka samu kai making use of it, yanda kai ma in ka koma gida za ka zama abin alfahari.
Alfahari, wannan gaskiya ne.
Kuma su ma iyayenmu dai muna saka musu da alkhairi wajen suna ganin irin suna ba wa ‘ya'yansu abin da ya kamata. Kuma dai duk abin da dai za ka ga sacrifice dai, looking at inda Najeriya take ciki yanzu.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ba kuɗi.
Ba kuɗi, abubuwa duk sun zama yanda suka dawo. To amma sai dai iyaye suna ƙoƙari.
Sosai kuwa.
Kawai dai abin da za mu ce is Allah ya ci gaba da saka musu da alkhairi kuma ya ƙara buɗa musu.
Masha Allah. To Allah ya raba mu da iyayenmu lafiya.
Amin, amin.
Kuma Allah ya sa aljanna ce makoman mu baki ɗayan mu.
Amin, amin.
Masu kallon mu, insha Allahu a nan za mu ajiye tattaunawar namu. Mun gode da amsa gayyata, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Mun gode sosai.
Ba komai.
Insha Allahu ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta, ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta Asbadi TV Show.